Yadda wata babbar motar ɗaukan kaya ta faɗo daga saman gadar Muhammadu Buhari da ke Hotoro a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce an kama mutane 22 da ake zargi da hannu a kisan mutane 12 a jihar Filato. Waɗanda aka kashe suna kan hanyar tafiya ne daga Zaria a jihar Kaduna zuwa bikin aure da za a yi a ƙaramar hukumar Qua'an Pan da ke jihar Filato. To a nan kuma, dakarun sojin Najeriya sun samu gagarumin nasara a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda a arewa maso gabas. A cikin makonni 3 da suka wuce, rundunar Operation Haɗin Kai ta kashe 'yan ta'adda 600, ciki har da manyan kwamandojin Boko Haram da ISWAP. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da sabuwar hanyar da aka kammala daga mahaɗar A2 hanyar Abuja zuwa Lokoja zuwa garin Pai a ƙaramar hukumar Kwali da ke babban birnin tarayyar Abuja. Daga ƙetare, labari daga ƙasar Saudiyya, za a gudanar da bikin sauya rigar ɗakin Ka'aba Kiswa na shekara-shekara a yau Laraba 25 ga watan Yunin 2025 bayan sallar Isha. Daga fagen wasanni, Manchester United na shirin biyan fam miliyan 60 domin ɗauko ɗan wasan gaban Brentford Bryan Mbeumo. A baya United ta tura tayin fam miliyan 45 amma Brentford ta ƙi amincewa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.